بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraron ma wannan tasha mai albarka ta Haidar Center TV da ke ƙarƙashin cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation da kuma Hauzatul Mustapha Academy for Education and Enlightenment. Maraba da zuwa wannan karan ma da muke gabatar muku da bayanai daban-daban. A yanzu bayanin da za mu yi muku shine a yau daren Arafa. A wannan dare na Arafa akwai addu'o'i da ake yi, haka ma washe gari gobe ranar Arafa akwai ayyukan da ake yi. Amma za mu gabatar muku da ayyukan gobe saboda yanzu dare ya yi sosai. Wannan lokaci da buƙatar a ce kun samu sauraronmu, in kuma kun saurari sauraronmu, to kuna iya duba addu'o'in da ake a daren Arafa. Ranar Arafa rana ce ta 9 ga watan Alhajj, kuma rana ce wacce take muhimmi sosai a cikin shekara. Ana yin azumi a ranar, amma idan azumin ba zai sa mutum ya rauni ba ya kasa addu'a, saboda addu'a ita tafi muhimmanci. Kuma wannan addu'a ana son ta bayan zawal, ana son a samu sarari idan zai yiwu ko ɗaiɗaiku ko kuma a haɗe tare da al'umma a karanta ta. Wannan addu'a tana daga cikin mafi muhimmancin addu'o'i da ɗan adam zai iya amfana da gare ta a rayuwarsa wajen sanin Ubangiji Subhanahu ta'ala da kuma neman yafe kurakuransa, wanda shine babban burin kowane mutum. A cikin wannan addu'a, kamar yadda yake a wannan littafi da yake hannuna, da Arfa ta zo, an yi ta'arifin waye Ubangiji, an kuma yi ta'arifin waye mutum. Wato an yi bayani waye Ubangiji, an yi bayanin waye mutum. Kalmomi da za mu gani: anta allazi an'amta, anta allazi ahsanta, anta allazi ajmalta. Kalmomi masu zaƙi, masu daɗi, masu sa jiki ya girgiza, masu sa tsikar jiki ta tashi. Anta allazi waffaqta, anta allazi a'taita, anta allazi agnaita. Amma da aka zo bayanin waye mutum a ciki, shi kuma sai aka ce masa ana allazi asa'atu, ana allazi akhtatu, ana allazi hamamtu, ana allazi jahiltu, da sauran kalmomi wanda suke tarifin mutum cewa shi jahili ne, mai zaluntar kansa, mai yawan kurakurai, mai yawan tawaya. A lokaci guda kuma Ubangiji shi ilimi ne tsantsa, gaskiya ce tsantsa, kamala ce tsantsa da bata da iyaka, samuwa ce da ta ƙunshi dukkan wata kamala da bata da iyaka. Amma bayan ranar Arafa ta wuce, an yi wannan addu'o'i masu girma da kima, washe gari kuma za a tashi ranar Idi, wanda a nan kowa zai sa kayansa masu kyau ko sababbi, zai halarci filin Idi. Sallar Idi a wajen Ahlul Bait, malamai da yawa sun yi bayani kan cewa mustahabbi ce. Idan imami ne sai da ya ya zama wajibi a halarta. Ana yin ta a karanta Suratul Shamsi da Suratul Gashiya ta raka ta biyu, ko Suratul A'la da Suratul Shamsi a raka ta biyu. Kuma bayan an gama karatun sura a raka'a farko za a yi kabbara biyar, bayan kowace kabbara za a yi kunuti. Amma a raka'a ta huɗu kabbara huɗu ne, bayan kowace kabbara za a yi kunuti. Ana son karanta addu'o'i daban-daban, kowace addu'a mutum ya yi ta yi. Amma yawanci galibi ana karanta addu'a da ta shahara: Allahumma al-kibir al-azama wa al judi wal jabarut wa al taqwa wal maghfira. أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله زخرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم. اللهم أسألك ما سألك عبادك الصالحون.
Wa a'udhu bika mimma sta'aza minhu ibadakal mukhlasun. Wannan shi ne a taƙaice. Ana so a yanka, wannan yankan ana so a ci wani ɓangare, a kuma yi kyauta da wani ɓangare, a yi sadaka da wani ɓangare. Tunkiya ko saniya ya zamanto sun kai shekara, in raƙumi ne ya zamanto sun kai shekara 5, sun shiga ta shida. Sannan kuma ya zamanto kada a sayar da wani abu daga gare ta. Idan ma wani aiki, to kada a ce za a ba shi ladan daga cikin dabba ɗin, wasu kan ba da fata. Haidar Center for Islamic Propagation da Hauzatul Mustapha suna buƙatar gudunmuwarku. Wannan fatar ɗin za ku iya sadaukar mana da ita, kuma za ku iya aika mana da kuɗi ta cikin akawun ɗin wannan makaranta da kuma wannan cibiya domin gudanar da ayyuka. Allah Ta'ala ya sanya muku albarka cikin wannan shekara. Allah kuma Subhanahu wa Ta'ala ya amsa addu'o'inku, ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Idan akwai tambayoyi, za mu so ku aiko mana da su ta waya da muke bayarwa, wacce yake za a iya yiwa ta WhatsApp ko ta bugawa ko ta message da makamancin wannan. Muna takaita bayanai ne sosai domin ya zamanto ba mu gajiyar da masu sauraro ba, amma idan akwai tambayoyi za su aikowa. Dole muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.